أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, yau muna 27 ga watan Rajab, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1443, wanda ya yi daidai da 1 ga watan uku, miladiya 2022. Wannan kuma shine darasi na 21 a cikin littafinmu mai albarka, littafin La Ilaha Illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Raslan, hafizahullah wa ra'ahu, wanda muke gabatarwa daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki a nan cikin garin Mina, jihar Niger, Nigeria. Ko kara kara. Idan ba a manta ba, mun shiga cikin nawaqidul iman. A darasin da ya gabata mun yi karatu akan annaqidul awwal, abu na farko da ke rushe imanin mutum, abu na farko wanda yake fitar da musulmi daga addinin da yake tinkahon yayi imani da shi, shine shirka da Allah, wanda malin ya mana bayani. To abinda ban iya tunawa ba, mun shiga cikin annaqidu thani, za mu shiga ne ko? Za mu shiga kenan. To abu na biyu da ke warware imani, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id. Duk mutumin da ya sanya wasu tsanika, wasu steps, wato 'yan tsakiya, shi bai kai ya yi magana da Allah ba, shi bai kai ya roƙi Allah wani amfani ba, sai idan ya gaya ma wannan, shi kuma wannan shi ne zai gaya wa Allah. Idan Allah ya tashi baka, sai ya bashi, shi kuma ya baka. Kamar yadda za mu ga a cikin littattafai irin na 'yan bidi'a, 'yan ɗariƙoƙi, akwai waɗanda ake kira kutubi, wadda aikin Allah gaba ɗaya nasu ne: azurtawa, rayarwa, talautarwa, ba da lafiya, sa cuta, saukar da ruwan sama, fidda tsirrai. Da haka duk wanda zai yi roƙo ya kira shehuwa ne, ko baka kira Allah ba, buƙatar ka ta biya. Wadda kaga irin wannan shirka ce shahararriya yau a tsakanin al'ummar musulmi. To yana daga cikin abin da yake ɓata tauhidin mutum. Malin yace man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id, wanda duk ya sanya wasu tsanika tsakaninsa da Allah, ya da'uhum, su yake roƙo. In ya tashi addu'a, sunansu zai kira. In yana cikin bala'i, sunansu zai kira. In yana cikin ni'ima, sunansu zai kira. In yana neman biyan wata buƙata, su zai kira. Wa yas'aluhum, su zai roƙa. Wa yatawakkalu alaihim, da su yake dogaro. Yawa, ko fita zai yi a gida, ana bismillah tawakkaltu ala Allah, to shi sunan wannan tsanin ko shehin zai kira. To wannan wanda duk yake aikata wannan, kafara ijma'a, a haɗuwar kan malamai. In dai malamin musulunci ne wanda ya san tauhidi, ya san Allah, to zai gaya maka cewa wannan abin kafirci. Allah ka tsare mu da kafirci. Malin yace wa hadha naw'un minan naqid al-awwal. Wannan babi na biyun shi ma wani nau'i ne Minan naqidi al-awwal, daga abin da ke warware imanin mutum na farko da aka faɗa, shirka. Ai kaga shi ma wannan shirka ne. To amma malin ya ce wa inna ma yufradu, abin da yasa aka kadaice mai babi, wa yuj'alu lahu naw'an mustaqilla, kuma aka sanya mai nau'i mai cin gashin kansa, aka yi mai babi mai cin gashin kansa, ba a bar ba a haɗa shi da wancan babi na farko ba, likathrati wuqu'ihi, saboda yawan aukuwansa a tsakanin mutane. Wallahi ina gaya maka, da yawan musulmai a yau sun yi imani da Allah, amma wallahi imani ne na shirka da Allah. Akwai wanda ya ƙudurce idan malam wane ko shehi wane ya ce je ka za ka gani, to sai ya gani. In ya ce ba zai yi arziki ba, ba zai yi arziki ba. In ya ce sai ya yi arziki, sai ya yi arziki. In yana neman haihuwa, wurinsa yake zuwa ya roƙa. Wanda kaga ma lalacewar hatta kai wanda ke kabari wai mutum yake zuwa yake roƙo. In banda ɗamsul basira, da wanda yake kabari da wanda yake wajen kabari, wa ya fi wani zama cikin bala'i in bala'i ne? Wa ya fi wani buƙatuwa ga wani? To amma haka shedan yake zuwa ya ƙawata wa mutane bata a rigan shiriya, sai mutane su yi ta sulalewa, su yi ta zaizayewa. Kuma babu azzalumai irin waɗanda suka raɗa gingima gingimar rauna da manyan riguna da manyan carbi da sunan malaman addini, suka ribaci jahilcin waɗanda suka jahilci addini, suka ɓatar da su. Kuma wallahi tallahi ba yadda za a yi aje lahira kai ka je aljanna su su je wuta, wallahi sai dai a yi mutuwar kasko. Shi yasa malami dole ya tsaya ya gaya wa mutane gaskiya tsakani da Allah. Ka gaya musu gaskiyar da ka sani, kai naka ka faɗa ka isar, wanda ya ji Allah ya bashi ikon karɓa fa ni'ima, wanda bai karɓa ba ba za a ci kwalanka a gaban kiyama ba, shi ma ba zai ci kwalanka ba a gaban Allah ya ce ai baka gaya masa ba. Amma idan ka bashi saƙon a hugungunce, to wallahi tare za ku hallaka. Allah ya raba mu da taɓewa. Malam ce to abin da yasa aka ware ma wannan babi na 'yan tsakiya, duk da shirka ne, amma an ware mai saboda abu ne da yake yawan faruwa, kuma musamman a sahun al'ummar musulmi. Malin ya ce wa man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, duk mutumin da ya kuskura ya sanya tsakaninsa da Allah, ya sanya wasu tsanika, ya da'uhum, su yake kira, likashfi dhurri, dan a yaye mai cuta, aw jalabin naf'i, ko kuma ya samu wani abin amfani. Duk wanda ya sa wani a tsakiya, shi zai kawo mai arziki ko ya tunkuɗe mai talauci, ko ya kawo mai lafiya ko ya tunkuɗe mai rashin lafiya. Aw yas'aluhum shafa'a, ko kuma wai su yake roƙon cetonsu, fi alamil barzakh, a duniyan barzahu. Kasan barzahu shine kabari. Me yasa aka kira shi barzakh? An kira barzakh da barzakh kamar yadda Allah ce menene marajal bahraini yaltaqiyan, sai ce me bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ish ma'anar barzakh? Barzakh shine tsari, shine katanga, shine wani kariya. To wanda ya tafi kabari ba zai yiwu ya ci gaba da rayuwa a duniya ba, sannan lokacin zuwa lahira bai yi ba, don haka bai je lahira kai tsaye ba kuma baya duniya, amma rayuwar ta fi kusa ne sosai da sosai da lahira. Shi yasa a kabari akwai azaba, a kabari akwai ni'ima. To yanzu akwai wanda ike zuwa ya kira wanda ike kabari ya ce ya shehuwa ne, ya Shehu ɗan Fodiyo, na kawo maka kuka, lallai ina neman kujeran sanata ko ina neman kujeran ɗan majalisa. Wallahi Shehu bai ji ba. Yanzu inda za ka kira wannan mutumin mahaukaci sai ya ci kwalanka. Yanzu mahaukata nawa ne masu gidaje na alfarma? Mahaukata nawa ne masu motoci na alfarma? Mahaukata nawa ne masu arziki?
Na gani, na faɗa, na keta tsara, amma kuma mahaukata ne. Domin daga lokacin da zuciya ta karkace wa mahaliccinta, ta ɗauki damuwanta ta ɗorawa halitta 'yar uwarta wadda ba ta iya jawo kanta amfani balle ta tunkuɗe wa kanta cuta, to wannan zuciyar ta taɓalɓale, ta lalace. Allah ka raba mu da tabewa. Aw fi halatil ghaiba, ko a halin gaibu, kana can Kwatano, custom sun kama kayan ka, madadin ka kira Allah, shi shehin yana nan Mina, kada ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, cece ni, eh ya shehuwa ne, kawo min agaji, shehuwa ne, rufe musu baki. Kai, Allah ya sauka. Wa yatawakkalu alaihim, kuma da su yake dogaro. Kafara ijma'a baina ulama'il muslimin min as-sahabati والتابعين وأئمة الهدى من المفسرين والمحدثين والفقهاء. Wannan sunan shi arne raqamul awwal, original, not photostat. Ya kafurta da ijma'i tsakanin malaman musulunci. Karka ce malaman garinku ko malaman jiya, a'a, tun malaman shekaran jiya wancan, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, almajiran sahabbai, kai wa a'immatul huda, da duk manya-manya malaman shari'a, shugabannin shari'a waɗanda suke kiran mutane zuwa ga tauhidi, min al-mufassirina, cikin malaman tafsiri, wal muhaddithina, da malaman hadisi, wal fuqaha, da malamai masana fikihu, sun yi ijma'i akan cewa duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'a, ya ɗauki wannan a matsayin addini, to wannan mutum baya cikin musulmai. Wannan an zalik huwa dinul anbiya'i jami'a. Hani game da haka, hakan me yake nufi da hakan? Shine game da sanya wani tsani tsakanin bawa da Ubangiji, shi zaka kira, shi zaka roƙa, shi zaka dogara. Wannan shine addinin annabawan Allah kakakaf. Babu wani annabi wanda ake bauta, babu wani annabi wanda ya kira mutane zuwa ga bautansa, babu wani annabi wanda ya zama ɗan tsakiya tsakanin shi da mutane in ba wurin isarwa ba. Shi yasa mun sha buga misali, idan ka ɗauki Alƙur'ani mai girma, duk yas'alunaka yas'alunaka, zaka ga Allah na wakilta annabi ne ya ba mutane ansa. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Yas'alunaka wa yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-'afwu. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha. Wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayin ka game da kaza, ce da su kaza. Suna tambayin ka game da kaza, ce da su kaza. Amma da aka zo magana tsakanin Ubangiji da bayi, Allah ce waye wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suna tambayan ka game da ni, a ina Ubangijinmu yake? Waye Ubangijinmu? Madadin a cewa annabi faqul inni, sai babu faqul. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to kusa nake. Ba a ce ka ce da su kusa nake ba. Me wannan yake so ya nuna maka? Shine abin da ya shafi tsakanin Allah da bawa, babu kowa a tsakiya, kai da shi ne. To kaga jahiltar addini yau yasa mutane suke cutan kansu. Ha kawai wani ya ci goransa ta masa karo, ko ya sha kunun tsamiya ba siga, ko ya ci rogo haka kawai ya ɗora babban riga ya cikin ta masa yawa, rawanin ya mai yawa, ya ɗaura carbi, ya yi waye waye, wai ana ganin wai na Allah ne. Akar makalla muna ta ba da magayawa Allah, eh magayawa Allah. Kuma billahi alazim la ilaha illa huwa, tayo kai ka roki Allah ya ansa, shi ya roƙa ba ansa ba. So nawa masu irin wa'annan rigunan suke tantiran arna, su yi zina da matan mutane, su karɓe kuɗaɗen mutane, su zalunci mutane.
Da sunan addini ko da sunan malanta guda nawa ne a cikin al'umma? Kuma Allah shi ƙara. Me yasa nace Allah shi ƙara? Yaushe a matsayinka na musulmi wanda kake dangantuwa zuwa ga addini kawai zaka zauna ka miƙe kafa, kai ba ruwanka da karatun addini, ba ruwanka da tambayar addini, haka kawai yanzu kai wai kana fahimtar addini ne da alaman babbar riga da rawani, kana fahimtar addini ne da alaman carbi. Wannan wace irin lalacewa ce? Saboda haka kaga yanzu ire-iren waɗannan ababe yanzu shi ya kai mutane ya baro. Ina fata kun fahimta da kyau. Malin ce qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala, babban malamin addinin musulunci Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya masa rahama, ga abin da ya ce fi bayanil ijma'i, lokacin da ike bayanin haɗuwan malaman musulunci ala kufri muttakhidhil wasa'id inda Allah, akan cewa ya kafirta duk wanda ya riƙi alwasa'id, wasu tsanika, wasu 'yan tsakiya inda Allah, a wurin Allah. Su ne waliyai, su ne shehinai, su ne manyan malamai, su ne arifai, su ne kudubai, su ne kaza, su ne kaza. Ya ɗauki cewa su ne, kuma ba za su gaya wa Allah ma, Allah ma ya ce bai ji ba, in ma mun ɗauke shi a haka. Amma idan kana karanta littattafansu, shi fa Allahn daban, su daban. A littattafansu irin wayannan kutuban da arifan fa, akwai wanda ma ya ce shi ya girma Allah, akwai wanda ya ce tsakanin shi da Allah shekara 2 ne. To matsalar shi ne an ba mutane abubuwa a gungunce, kawai sai a zo a gaya maka ɗariƙa istighfari ne da hailala da salat, billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Duk wanda ya gaya maka wannan, kuma mun yi challenging in an isa a sa Jawahirul Ma'ani a masallatai a karantar da su kamar yadda ake karantar da tauhidi, a karanta. Kuma abin da zai baka takaici, da yawan waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ɗariƙa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba san Jawahirul Ma'ani ba, ba su karanta ba a malaman nasu. Wasu kuma sun karanta, ba abin da suka fahimta. So idan mutum ya ai gaskiya, ai gaskiya ba ɓoye ta, ko ba gaskiya ba, to ai littafi ne, kai ba kai ka rubuta ba, kuma da shi kai imani, shine kundinka. Kamar yadda muka yarda da Sahih Bukhari, muke cewa bayan Qur'ani babu wani littafi mafi inganci a duk duniya irin Sahih Bukhari. To in ba tsoron ba, tunda littafi ne na nuna falala da darajojin waliyai da waye da waye, a sa a masallaci a karantar da mutane mana. To ga abin da Sheikhul Islam ya ce: man ja'ala al-mala'ika wal anbiya wasa'ita yad'uhum, wanda duk ya mayar da mala'ikun Allah da annabawan Allah a matsayin tsanika da su ne zai roƙa, su zai kira, wa yas'aluhum jalabal manafi', su yake roƙa wajen jawo amfani, wa saddal faqati, su yake roƙa wajen toshe talauci da buƙatoci da ainihin matsaloli na rayuwar yau da kullum, wa tafrijal kurbat, su yake roƙa wajen yaye baƙin ciki da damuwa. Abinda malamai suka tafi akai, fa huwa kafirun bi ijma'il musulmi. Ibn Taymiyyah ce malamai sun yi ijma'i cewa wannan ya kafirta, arne ne da ijma'in musulmai. Qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Yunus aya ta 18, ya ce wa ya'buduna min dunillah, suna bauta ma wasu koma bayan Allah su bar Allah. Me suke bauta? Ma la yadurruhum, abinda ba zai iya cutar da su ba. Shi kansa wanda ake kira, inda cuta za ta zo mai, baya iya tunkuɗewa. Yanzu ka ɗauki waɗanda suka mai da waliyai a matsayin abin da za a roƙa, a dogara, a yi waye a waye. Waliyai nawa suke cuta, suke rashin lafiya? Waliyi nawa ne gurgu? Me yasa bai miƙar da kansa ba? Waliyi nawa ne yake fama da talauci? Me yasa bai azurta kansa ba? Waliyi nawa ne bai haihu ba? Me yasa bai jawo kansa haihuwa ba? To kai dan menene zaka dogara da wani wanda ba Allah ba?
Allah ya ce to suna kiran, suna bautan wasu koma bayan Allah, ma la yadurruhum, a wanda ba za su iya cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba za su iya amfanar da su ba. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa haula'i shufa'auna indallah, ai wa'annan su ne masu ceton mu in mun je wurin Allah, da su muke kamun kafa. Albarkan wane yasa ake samun ruwa, albarkan wane yasa ake samun arziki, albarkan wane yasa ake samun zaman lafiya, ba a samun fituntunu. Kul, sai Allah ya ce wa annabi to tambaye su, atunabbi'una Allah, shin yanzu ku ne za ku ba Allah labari bima la ya'lamu fis samawati, game da wani abin da shi Allah bai sani ba a sama, wala fil ardi, ko Allah bai san wannan abin a ban ƙasa ba? Shin yanzu ku za ku gaya wa Allah abu kaza shine daidai, abu kaza ba daidai ba? Wane yana da fuska a wurin Allah, yana da matsayi a wurin Allah, ko dai shi Allah shi yake zaba? Shi yasa ku lura duk wani waliyi za ga mutane ke naɗa su, waliyai na bid'a, wallahi mutane ke naɗa su ko ya naɗa kansa. Amma ai shi waliyin Allah yana da sifofinsa, yana da ɗabi'unsa, yana da alamunsa, wanda idan ka ga wannan, to wannan alama ce da ke nuna cewa wali ne. Ai akwai mutumin da ya bayyana a zahiri wali ne, amma cikakken shaidani ne. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya wani littafi Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, rabewa, raba gaskiya, raba gardama tsakanin suwaye waliyan Allah kuma suwaye waliyan shaitan. Saboda haka yan uwa dole mu san wa'annan ababe. Sai Allah ya ce subhanahu wata'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya ɗaukaka daga barin dukkan wani abin da mushrikai suke shirkanta shi da shi. Malam ya ce fasammahu shirka. Kaga a wannan aya sai Allah ya kira wannan aikin da suke yi na riƙe wasu a matsayin tsanika zuwa ga Allah, sai ya kira wannan aikin da me? Shirka. Ma annahum yusammunahu tashaffu'a, tare da cewa su masu kiran wa'annan waliyan suna kiran abin da sunan ceto, da sunan kamun kafa, amma shi Allah da ya tashi mai da martani sai ya kira aikin da shirka. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa hadha laysa bi shirkin, ai abin da muke ai ba shirka ba ne. Ashirku ayin shirka ne, ibadatul asnam, shine bautan gumaka. Yawa wanda yake bautan gumaka shine mushriki. Wa haula'i ya'buduna asnaman, da haka ai wayannan su gumaka suke bauta, to su kuma wayannan wasu suke kira ba bautan su suka yi ba, sun jahilci menene bauta. Duk wani wanda yake bautan dutse ko yake bautan itace ko yake bautan wani gungume ko yake bautan saniya, wallahi ya fi ka sanin dutse ne, ya fi ka sanin gungume ne, ya fi ka sanin itace ne, ya fi ka sanin saniya ce. To amma me bauta? Ai shine risinawar zuciya, tsinkewar zuciya, kaskantuwar zuciya game da wannan abin, ta yadda take ganin girmansa, take ganin tasirinsa, take ganin alfanunsa, take ganin in ba a tare da shi to babu labari. Da haka kenan ashe shirka ne. Shine sai malin ya mai da martani ce wa hadha jahalun ma'ibun, ai wannan ko ya kai jahilci, jahilcin ma ma'ib, mai aibi, abin aibantawa. Fa ibadatul asnami nau'un min anwa'i shirk, tabbas bautan gumaka nau'i ne cikin nau'ukan shirka da Allah. Wa shirku, in ko aka ce shirka, huwa ibadatu ghairillah, shine bautan wani Allah ko ma waye, sawa'un kana sanaman, wani abin da ake bauta gunki ne, aw shajaran ko ice ne, aw hajaran ko dutse ne, aw qabran ko kabari ne, aw waliyan ko wani waliyi ne, aw malakan minal mala'ika, kai ko wani mala'ika ne cikin mala'iku, aw salihan min salihin, ko wani bawan Allah mutumin kirki cikin salihan bayi. Hadha huwa shirk, hadha huwa shirk. Wa laysa shirku ibadatal asnami faqat, ba wai shirka sai bautan gunki kadai ba. Kana iya bautan annabi, kana iya bautan Mala'ika, kana iya bautan wani salihin bawa da salihantakarsa ta bayyana, wannan abun kuma ya zamanto shirka, ma'ana hukuncinsa daidai yake da ka bautawa gunki. Malin ya ci gaba da cewa wa qala Shaykhul Islam rahimahullah. Shaykhul Islam ya ci gaba da cewa kullu man ghala fi nabiyin, ka lura da kyau, duk wanda ya wuce gona da iri a wajen kambaba wani annabi, aw rajulin salih, duk wanda ya wuce gona da iri wajen kambaba wani mutumin kirki, waja'ala fihi naw'an min al-ilahiyya, har ya sanya ma wannan annabin ko wannan mutumin kirki wani nau'i na bauta irin bautan da Allah kaɗai ake mai. Misali an ya kula, misali kaji mutum yana cewa ya sayyidi fulan unsurni, ya mai gidana wane taimake ni, aw aghithni, ko agaje ni, aw arzuquni, ko azurtani, aw ana fi hasbika, ko kuma ni ina cikin kulawarka, ina cikin dubawarka, kai ne isasshe na, kai ne komai na, kai ne kaza. Wa nawi hadhihi al-aqwal, da makamancin ire-iren waɗannan zantuttuka, fa kullu hadha shirkun. Kaga ai wannan gaba ɗaya shirka ne, sarihun a fayyace, wa dalalun kuma ɓata ce, yustatabu sahibuhu. Idan aka samu musulmi mai irin wannan to za a nemi ya tuba. Yustatabu sahibuhu, za a buƙaci mai wannan aƙidan ya tuba, wa illa in ko ya ƙi utila sai a kashe shi, saboda ya zama darasi ga duk wanda shaidan zai ƙawata mai irin wannan mummunan abu. To ya ba mu da shari'ar musulunci, wa zai shirka nawa ne? Wallahi ƴan uwa, dole Allah ya jarabce mu. Shirkan da ake yi da Allah yayi muni, yayi muni, yayi muni. Ai shirka da Allah a bauta, ai shirka da Allah a aƙida, ai shirka da Allah a mu'amala, komai shirka, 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 shirka. Ai yanzu misali wani zai ce ga wani na bautan saniya kuma yana samun arziki. Ai ba saniya take ba da arziki ba. Shi Ubangiji ƙa'idarsa abin da ya tsara ya baka, kowa ka bautawa zai baka. Kuma so da yawa Ubangiji yakan baka abu ta hanyar da kai ka bi, kana tsammanin wannan hanyar ita ce sanadiyan ka samu wannan arziki. Wallahi ba haka ba ne. Mutum na iya bautawa kabari, ko ya je kira wani wali, mata ta samu ciki, ko ya samu promotion, ko ya samu mukami na siyasa, ko ya zama dan majalisa. Wallahi ba mai kabarin ba ne ya baka. Ina fata kun fahimta da kyau. Malin ya ci gaba da cewa qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Malam Ibn al-Qayyim, babban ɗalibi a makarantar Ibn Taymiyyah, ya ce wa min anwa'i shirki, ai yana daga nau'uka na shirka, talabul hawa'iji min al-mauta, neman biyan bukatoci daga gurin matattu. Ka je kabari ka ga ikon Allah. Yanzu akwai mutumin da ake kira wali, ya faɗi ya mutu. Ni na san waliyin da ya mutu aka yi kace-kace da makaransa, billahi alazim la ilaha illa huwa, aka shanye ruwan wankan gawa. Subhanallah. Ina so ku lura da wani abu. Idan baka buɗe wa kanka ƙofar fitina ba, to har a wurin Allah kana da uzuri. Shi yasa ku dubi adalci na Alƙur'ani. Waɗanda aka bauta wa ba Allah ba, kuma ba su suka sa a bauta musu ba, Allah bai ƙwace musu matsayinsu na waliyai ba. Shi yasa an yi zuci amittakhadhu min dunihi awliya, shin ko sun riki wasu waliyai ne suka bar Allah? Bai ƙwace musu ba, saboda ba su suka sa ba. Kuma wallahi duk wannan guluwi da mutane ke yi, shi yana ɗaya daga cikin babba ko manya-manyan ƙofofi na buɗe ƙofofin shirka yau a cikin al'umma. Yanzu ku ɗauki farkon fara shirka da Allah a duniya. A ya tabbata cewa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an yi wasu mutanen kirki, su Ya'uka, su Yagusa, su waye ɗayan, Da Nasara. Ya wa qad makaru makaran kubara wa la tadhunna aliyatakum wa la tadhunna wadda, suwa'a, yagusa da nasara. Manyan mutanen kirki ne bayan Allah, suna kulawa da addini, suna kulawa da mutane. Ana nan ana nan sai Allah ya karɓi rayuwarsu. To saboda wai kada a manta da tarihinsu, sai suka ga dacewa to ya kamata mu yi alamu, yi hoton mutum mutuminsu, mu kakkafa a inda suka saba zama. Kullum ka zo wuce ce, oh Allah sarki sai ya gusa, bawan Allah mutumin kirki. Su waɗanda suka yi abin ba su bauta musu ba, kuma ba su yi da nufin su bauta musu ba. Ana nan ana nan su waɗanda suka yi wannan abin zamaninsu ya ƙare da an mutu, ‘ya'yansu suka zo su ma suka ƙare, jikoki da suka zo zuwa jikokin jikoki, sai shaiɗan ya wa jikokin wahayi ya ƙawata musu cewa ai kakannin kakanninsu wa'annan suke bauta. Daga nan aka fara. To yau bai zo mana ba, mutum ya mutu an yi kalandansa. Kai kake ganin yanzu kai kasan kayi kalanda, Allah ya ba da tsawon rai kaga abin mamaki. Ai manzon Allah ya faɗa mana a hadisi, alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an samu wani ɓangare na wannan al'umma wanda za su koma bautan gunki. Ko a yanzu ma kana tsammanin babun ne? To mutane ana raba su da kiwon awaki suna killata haihu, ana raba su da shirka, ana raba su da bid'a, suna ganin babu laifi, babu laifi, dan an yi kaza babu laifi, ai mu mun san kaza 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 kaza. A juru zuwa kogi da tulu, wata rana ba za a hauro da shi ba. In kai na yawo, sanda na yawo, me zai faru? Wata rana za a haɗu. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa a nan, wa min anwa'i shirk, yana daga nau'i na shirka talabul hawa'ij min al-mauta, mutum ya je yana neman biyan bukatoci daga wurin matattu. Wal istighathatu bihim, ko mutum ya je yana neman agaji a wurin su. Yanzu dan girman zatin Allah, mutane nawa ne suke zuwa kabarin wani da ake cewa waliyi waliyi neman biyan buƙata? Kai akwai waɗanda ma suka je suna bautan jaki a kabari, sun ɗauka waliyi ne, ashe jaki ne a cikin kabarin. Kuma in banda ɗamsul basira, ga hasken alƙur'ani, ga hasken sunna, bai bushe ba, bai ƙare ba, ga hanyoyi da za ka bi ka yi magana da Ubangiji ka nemi taimako, sai mutum ya ga ka wannan long way ne, ya yi nisa, ga shortcut, kuma shortcut ɗin babu daɗi. Dan daman shi ka'idan shi ɗan ba a bautansa kyauta, a sa ka yanka saniya, a sa ka yanka bunsuru, a sa ka dafa abinci da sunan sadaka, ko kai sadakan kuli-kuli, ko ba ka ba ne, ko kai sadakan kosai, ko kai sadakan nono, ko kai sadakan dabino. Ko me yasa ba a sadaka da kaji ne? To ai babban buƙata babban aiki ko? Eh, irin
Suna yi mana, ga sunan a bakin masallaci.
a to yanzu misali ku lura da abin da yake faruwa. Galibi waɗanda suke zuwa su kawo almajiran nan da ke tsaye a bakin titi sadakoki, wallahi in an gaya maka abin, wallahi za ka yi mamaki. Eh, ni ba na so in tona ni, saboda akwai wanda suka yi kuma suka zo suka same ni. So aiki ne na shirka, kuma wallahi babu mugu, azzalimi, maƙaryaci, maha'inci, baƙin arne irin boka. Shi yasa ina gaya maka, za ga duk wani boka a cikin malaman ɗariƙa yake. Dole su yi gaba da malaman sunna, dole su yi wa malaman sunna sharri. Kuma kar ka ɗauka ko akan addini, a akan hanyar tuwansa, tunda shi matsiyaci ne, ya ginu ya sha jinin mutane, ya ci dukiyar mutane a banza. To ga wasu sun zo suna fasa masa kwai a kai, da haka dole zai yaƙe su. Saboda wallahi ƴan uwa, musamman a rayuwar da muke ciki a yanzu, jahilci ba uzuri ba ne. Jahilci ba uzuri ba ne.
Ilimi ya kai inda ya kai. Masallatai nawa ne a cikin unguwanni wanda ake karantar da addini? A gidaddajin rediyo, a gidaddajin talabijin, kai yau abin ya koma a tafin hannunmu. Zai yi wuya ka hau social media baka ga karatun maluma birjik ba akan tauhidi, akan ibada, akan kaza, akan mu'amala, akan kasuwanci, akan mutuwa, akan lahira, akan waye. To kuma shikenan sai mutum ya zauna ya miƙe ƙafa. Allah ya kare mu. Yace neman agaji da su, wa tawajjuhi ilaihim, da fuskantar su da al'amura. Wa hadha aslu shirkil alam, wanda daman wannan shine tushen shirkan duniya, kamar yadda da baku tarihin su ya gusa ɗazu. Fa innal mayyita, domin ai shi mamaci, qad inqata amaluhu, daga ran da ya mutu aikinsa ya tsinki, aikinsa ya ƙare. Domin daman annabi ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Da zaran mutum ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, to fa an gama da kai, ba za a ƙara rubuta maka ladan sallah ko ladan azumi ko ladan zakka ko ladan haji ko ladan kaza ko ladan tilawan qur'ani ko ladan zikiri ko ladan qiyamul laili, an gama da wannan. Amma Allah ya bar ƙofa guda uku. Mutumin da ya mutu ya bar ilimi da ake amfana da shi, ko ya gadar da ƙur'anai da ake karanta su, ko ya tona rijiya da ake shan ruwa ko bohol a inda ake da buƙata, ko ya mutu ya bar ɗa na ƙwarai wanda ike masa addu'a, ko kuma ya ainihin wato ya bar sadaka mai gudana. Kamar misali yanzu ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko ya gina wani gidan marayu wanda bayansa za a yi ta tun yana dare za a yi ta amfani, to har ya mutu wannan amfanin ba za a daina rubuta mai lada ba sai ranar da amfanin ya tsaya cak babu. To kenan wanda ya mutu in qata amaluhu, aikinsa ya tsinke ya tsaya, wa huwa la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, baya mallaka wa kansa wani amfani balle cuta, fadlan amman istaghatha bihi, balle ya agaji wanda yake neman agaji a wurinsa, wasu alahu an yashfa alahu ila Allah, ballantana ya taimaki wanda yake roƙonsa ya masa ceto a wurin Allah, shi ma ta kansa yake yi. Yace to kaga wa hadha min jahalihi bishafi'i wal mashfu'i indahu. To kaga wannan ya bayyana karara jahilcin mai neman ceto da wanda ake neman ceton a wurinsa. Da'ufa talib wal matlub. Da'ufa talib wal matlub. Shi wanda kake kira bai ma san kai ba, shi kanshi ta kansa yake yi, yana can an tsire shi akan ayyukan da ya gabatar. Kila wani ya ba da ansa, wani ya gagara, ko ya gagara ma ba da ansa, yana can yana musu bayani. Kai kuma kana nan kana ta buga kanka, ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, a gaje ni, a gaje ni. Allah ka raba mu da tabewa. To an ce lokaci ya riga yayi, a ƙarasa? To bari mu ƙarasa. Wa qala as-San'ani rahimahullahu ta'ala, Imam San'ani mai sharhin Subul Salam ya faɗa a cikin wani littafinsa mai suna Tathiru Li'tiqad, littafi ne mai kyau, wato tsarkake aqida. Yace man itaqada fi shajarin, duk mutumin da ya kudirce a ransa game da wata bishiya, aw hajarin ko wani dutse, aw qabarin ko wani kabari, aw malakin ko wani mala'ika, aw jinniyin ko wani aljani, aw hayyin ko wani rayayye, aw mayyitin ko wani matacce, annahu yanfa'u aw yadurru, duk wanda ya kudirce cewa wannan abin na iya amfanarwa ko ya cutar, aw annahu yuqarribu ila Allah ta'ala, ko kuma wannan zai iya kusantar da kai zuwa ga Allah, aw yashfa'u indahu fi hajatin min hawa'ijid dunya, ko kuma zai iya masa ceto Wajen biya masa wata buƙata cikin bukatocin duniya, bi mujarradi at-tashaffu'i, da zaran ya kama kafa da shi, wa tawassuli ila rabbi, da zaran yayi tawassuli zuwa gare shi, zuwa ga Allah, kamar yadda ake cewa dan albarkan shehuwa ne Allah kai min kaza. Wa ya ga maka shehuwa na da albarka? Ya kai ka san yana da albarka? Eh, albarkan shehuwa ne, ya Allah kai mana kaza, albarkan shehuwa ne. To duk wanda ya kurce wannan, fa innahu qad ashraka ma Allah ghaira, to ya hada wani Allah tare da Allah, ya shirkanta Allah tare da waninsa. Sannan wa ataqada ma la yahillu i'tiqaduhu, ya kudirce abin da bai halatta ya kudirce ba, kama ataqada al-mushrikuna fil awthan, kamar yadda wannan shine imanin kafirai game da gumaka. Suna ganin cewa gumaka su ne komai, za su iya ba su, za su iya hana su. In yana neman aure, gurin gunki za shi. In tafiya zai yi, gurin gunki za shi. In yana neman wata biyan buƙata, ko ta harkan kasuwanci, ko ta harkan noma, ko ta harkan kiwo, ko na wani abubuwa na rayuwa, gunki zai je ya gayawa. Shi yasa zaka ji suna cewa ma na abudu illa liqarribuna ila Allah. Eh, wai ai mu ba wai muna bautan, ai mun san gumaka dai, amma dalilin bautan a wai dan dai su kusantar da mu zuwa ga Allah, ai mu masu sabo ne. A to ai da saban naka aka ce ka bautawa Allah, da saban naka aka ce ka nemi gafaran Allah. In kana laifi, Allah da ka sabawa shi zaka nema ya gafarta maka. In kana neman biyan buƙata, Allah da kake kai imani da shi, shi zaka nemi biyan buƙata. Wato dan adam idan bai da tauhidi, wallahi dabba ta fi shi. Yanzu in banda fitina irin ta rayuwa da fitina irin ta shedan, lokacin da mutum yake babu, ya dubi matakin da aka samar da shi, Allahn da ya yi wannan ya kula da shi a cikin wani matsatsi na duhun mahaifa, yake kai mai abinci, yake kai mai rayuwa, yake kula da dukkan abubuwan da yake buƙata. Allahn da bai manta ka ba a wannan marhalar shine kuma kake munana masa zato bayan ka fito a sarari, kake tunanin zai manta da kai? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. So Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa mana tauhidin. Allah ya kare mu da shirka. Allah ya kare mu da shirka. Allah ya kare mu da shirka. So a nan muka zo ƙarshe insha Allah, sai idan Allah ya kai mu Asabar kuma insha Allah akwai, kamar da na faɗa, wani hand out da za mu kawo ranar Asabar, saboda ya zamanto shine mabuɗin karatunmu na asubahi insha Allah ta'ala. Ga Ramadana ya zo, duk da ina tunani ban yanke ba, amma da Malam Murtala da Malam Umar sun fara samun ƙahon zuƙa. Na ce ina tunanin bana za mu yi tafsirin azumi a masallacin nan, amma da asuba. Eh, da asuba. Tafsirin asuba daɗi ne da shi. Eh, da ni ina yi ai. Da na zo na fara ciwo ne kawai na rarrage wa kaina abubuwa, amma ina yi. So ina tunanin bana mu fara daga nan. Allah ya saka da alheri. Abinda makaranta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure. Na'am.
Muna ga ɗan wannan matan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa Malam Abdullahi mai shago.
Wa kenan? Malam Abdullahi wa?
Mai shagon gidan ɗinki.
Okay, mai shanu?
Eh, yana da shago, yana sayar da
O, mai shago. Okay, to
sayar da matan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa jiya.
yau To akwai wani dan uwa Malam Abdullahi mai shago wanda makoci ne na masallacin nan. So Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar iyalinsa ko mai ɗakinsa a jiya. So muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya sa aljanna makoma a gare ta. Allah ya gafarta wa dukkan mamatan musulmai, Allah ya yafe musu, mu kuma da muka rage Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya ba mu ikon tuba daga manyan zunubai da ƙanana kafin gamuwa da shi. Allah ya sa aljanna ita ce makoman mu gaba ɗaya, yadda Allah yake tara mu a ɗaya daga cikin ɗakunansa domin karanta addininsa, domin mu fahimci da za mu bauta mai. To muna roƙonsa ya tara mu kuma haka a gidan rahama. Mu tuna ranar da aka kawo irin wannan sanarwa, mu yi dariya, mu tafa, duk zai zo, kaka damu. Eh, ka kyautata wa Allah zato.
So Allah ka yafi mana, Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.